السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, bayan sallama da godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma salati zuwa ga fiyayyen shi shugaba mai girma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna kaddamar da godiyanmu zuwa ga dukkan shugabanni da suka halarta wannan wuri, daga kan babban sarkinmu da duk wayanda ke biye da shi, da manya-manyan fadawa, ga caman na wannan mazauni. Sa'annan ka koma wurin maluma kuma ga sunan tun daga kan babban na'ibinmu, na'ibin gari, da babban malaminmu a Sheikh Muhammadu Amin, da sauran manya-manyan halifofi da suka halarta wannan wuri. Muna godiya, muna roƙo Allah ya ba mu ikon abinda muka yi nufin kawo shi. Allah ya taimaka mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na cewa fa'alamu ayyuhal muridun anna ma'rifata shaykh tariq min al-amr al-mu'akkad inda sadati sufiyya, لأنه أكبر داع إلى التعلق به لما ينشأ عنها من المحبة التي ينشأ عنها وصول المدد من الشيخ إلى المريد. ومن لم يعرف شيخه في الطريق فهو دعي فيها على التحقيق. Na cewa mu sani ya mu almajirai, sanin nisba na shehun mutum wanda kake koyi da ɗariƙansa, ka san dangantakansa da yanda ta inda ya fito, yana daga lamari wanda yake abin karfafawa, domin shi ne zai bari ka samu rataya da shi shehun nan, ka ƙara soyayya zuwa gare shi. Sa'an nan madadi kuma ya rinka fitowa daga shi shehun kan nan zuwa gare ka. Saboda shi malama sufaye suna cewa duk wanda bai san nisban wato shekhin shi ba, wannan ya zama kamar shigege ne a cikin ɗariƙa. Kamar gida ne ka zo ka tarar da shi an ƙera, kana buƙatar ɗaki, baka nemi mai gida ba, shi ka shiga kurum ka kwaso kayanka ka zauna, to fitar da kai sauƙi. Wasu menene rent control ba su iyawa, ba maganarsu ba ne. To saboda haka malumanmu suka zauna suke tara mu kowane shekara. Yau wannan zama shekara wurin 50 kenan da shida wannan zama. To saboda shi suna tara mu, suna koro mana ga asalin shehunmu, ga yadda ya samu wannan ɗariƙa. Na'am. Muna cewa iya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haifa su bakwai ne, yadda komu ya sani nan.
Uku maza da huɗu mata. Uku maza su ne Alƙasim da Abdallah da Ibrahim al-Mu'azzam. Huɗu matayen kuma su ne Fatima da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum. To ita wadda Fatima ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta ya aurar wa ɗan aminsa, shine Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Ya auren masa da ita. Da Allah ya kaddara za ta samu ciki, ce ta samu ciki ta haifo Alhassan. Wannan Alhassan kusan ba tagwaye ba ne tare da ɗanwansa Husaini, amma ba lokaci guda ka haife su ba. Shi wannan Alhassan ya ba wannan Husaini watanni ɗaya 11 da kwana 10, abin da ke tsakanin su kenan. Dan shi wannan Alhassan an haife cikin watan Ramadan, yana da kwana 15. Shi kuma Husaini sabon shekara na zuwa cikin watan Sha'aban, yana da kwana 5 aka haife shi. In ka duba cikin littafi mai suna Nurul Absar ka ga wannan zance da nai. Bayan an haife shi, to shi wannan Alhassan a kansa za mu da zancenmu da za mu. Da Allah ya kaddara ya tashi ya aure, shi ma ya haihu, ya haifi da shi sa man suna Hassanul Musanna. Hassanul Musanna ya haifi da ya sa mai suna Abdullahi. Abdullahi ya haifi nasa ɗan ya sa mai suna Muhammad Annafsu Zakiya. Muhammadu Annafsu Zakiya ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Ahmed. Wannan Ahmed shi ma da ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Aliyu Zainul Abidin. Aliyu Zainul Abidin ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Ishaq. Ishaq ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Idris. Wannan Idris shi ma da ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Idris. Shi wannan Idris na biyu da ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Abbas mai sunana. Bayan haka shi kuma Abbas ya haifi ɗansa ya sa masa suna Abdallah. Abdullahi ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Aliyu. Aliyu ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Ahmed. Ahmed ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Ahmadu Alawani. Ahmadu Alawani ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Salimu. Salimu ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Abul Eid. Abul Eid ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Muhammad. Ya sa masa suna Salim. Salimun ga da ya haifi nasa ɗan shi ya sa masa suna Muhammad. To shi wannan Muhammadin ga shi ne ya taso da ƙafansa ya zo gari da ake ce mai Ainima. Amma waɗanda da muka ambato sunan sun ga duka a can gabas suke. Da ya zo shi kuma Allah ya ba shi haihuwa, ya haifi ɗa shi ya sa masa suna Ahmed. Ahmed ga shi kuma ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Mukhtar. Muhammadu Mukhtar shi kuma da ya haifi nasa ɗan ya sa masa suna Muhammadu. Muhammadu ga ya tashi ya zama malami ne, malami ne mai karantarwa, kuma ga natsuwa, ga kamun kai, ga tsoron Allah, ga yawan zikiri ana al-laili wa atrafan nahar, safiya da maraice duka zikirin Allah. Yana da ɗaki ma khasatan wanda yake banda zikiri ba abin da ake ciki. To wanda yana cikin mazaje da Ubangiji ke faɗi, ce rijalun la tulhihim tijaratun Wala bai'un an zikirillahi. To a cikin wannan ainihin akwai wani dattijo da ake ce Muhammadu Sanusi, yana da wata ‘ya da ake ce mata Aisha. To sai shi wannan Muhammadin ga walidin Maulana a Sheikh Ahmad Tijani sai ya bukace ta da aure, sai ya je sai aka bashi, aka auren masa da ita. Ita kuma yana daga cikin sifanta mace ce mai kamun kai tun ba ta yi auren ba, ga yawan zikiri, yadda mijinta yake haka ita ma take. To kaga biyu ta haɗu ke, sai a haifi ɗa wanda yake kuma mai kirki wanda zai ƙara su kuma. Ubangiji na gaya mana cikin Suratul Araf, ya ce: "Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi, wallazi khabusa kuma la yakhruju illa nakida." Wato da Allah sa wannan wata da muke ciki na Safar ga ya samu kwana 13 kamar yadda muka zauna ga. Abin da ke kama mata na naƙuda ya kama ita wannan shugabanya Aisha. Sai ta haifo muna shugaban waliyai na duniya baki ɗaya, shi ne Maulana Ahmad Tijani.
وولائي، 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 وولائي له القديم ولائي.
Allah.
ولائي، ولائي، ولائي،
ولائي له القديم ولائي.
أحمد أصله محمد فتحا، ثم مختار أحمد المعطاء.
Wane ne wurin hankali ne?
محمد فخر كثرت عن إدراكه العظماء.
Allah wa wala'i wa wala'i. Allah wa wala'i. An ja, an ja, bari ya sauka kasa, bari ya je kasa. Wannan so muke.
وولائي،
وولائي
له القديم ولائي.
أحمد بن علي
نجل عبد الإله نعم الولاء. ولائي، ولائي، ولائي،
ولائي
له القديم ولائي. نجل عباس، نجل عبد جبار، ثم إدريس.
Kaban guda, ka ce mai kaban guda. Wa wala'i, ni ne ka ce mai kaban, ka ce guda. Wa wala'i.
ثم إدريس، ثم إسحاق منه، وعلي وأحمد النجباء.
وولائي
حقق نسبة الهمام إليه، خير خلقه فيثبت الانتماء.
Malama, kuma ka sa
Alhamdulillah. An haifi wannan shugaban namu mai girma, Maulana Da Tijani a ranar Alhamis. Bakwai na kewayowa aka sa mana suna Ahmed. Tijani kuma wato kabila ce na mahaifiyarsa, ita ce Batijana. Sai ana cewa Ahmadu Tijani, Ahmadu Tijani, iyakan maganan ki. Na'am, lallai Ahmadu Tijani ya zo duniya.
Gaskiya ne.
Aka haife shi, akwai wani bawan Allah da ake ce mai Tijjani, shi ma sunan shi Tijjani. Mahaifinsa masoyin Shehu Tijjani ne, saboda son da yake ma Shehu Tijjani, da ya haifi na farko shi sa masa Sheikh, da ya haifi na biyu shi sa mai suna Ahmed, ya haifi na uku shi sa mai suna Tijjani. Yansa uku ya raba musu wanga suna ɗaya. To shi wanga Tijjani shi ne yake wani wake yana cewa ma an jabat hudu.
ما أنجبت هود من الأواني في كل ما مضى من الزمان، كمثل أم شيخنا رباني عائشة الطاهرة الحساني، فما لهوائية فخر كما لها بشيخنا إمام العلماء، سوى اللواتي جئن بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار.
Shi wannan Shehu Tijjani yana cewa hudu wata mace mai inciyar daga cikin mataye da suke waɗanda kyawansu ya wadatar da su ga barin ado, ba ta zo da wani ɗan zaɓaɓɓe ba kamar kwatancin waga shugabanya sai da Aisha, kamar yadda ta rabanta da samun wannan shugaba. Ya ce babu wata mace da za a dangana ta wagga ya ce na Nana Hauwa, to ba ta samu wani ɗa da za ta yi alfahari da shi ba kamar wannan ɗa na da shugabanmu Maulana Asidi Ahmad Tijani. Ya ce shede in ka cire mataye wayanda suka haifi annabawa da matayen da suka haifi sahabban annabawa, to in ka cire su a cikin wannan sarari na duniya, to ba ka samu wata mace ba da ta haihu wani abu wanda yake abin alfahari. Domin ya kasance shi shugaba ne, abin girmamawa ne, kuma abin tsarkakewa ne daga dukkan wani aiki. Haihuwarsa ya tabbata ranar Alhamis 13 ga wata na Safar. Amma hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 1150. Shi ne hawa yau shi wannan mai suna Tijjani Ibn Baba yake cewa asala mafkharar ula hina wulid. Asala in ka lissafa asala ka samu 98, mafakara ka samu 920, in ka ce al'ula ka samu 132. Asala mafkarar ula ya ce hina wulid, lokacin da aka haife shi. Wani bawan Allah kuma yana cewa maulidun da khatimi, maulidun da khatimi, shi ma ganin sa ba ka samu wanga adadin da muka buga. To saboda shi ya tasa tasawa mai kyau, ya ce shi kuma mafkarar wa hina wulid a ina bi aini madin, a aini madin da bi fadli Hashimi. Saboda haka haihuwar Sheikh Ahmadu Tijani a cikin aini mad, aini mad ta yi daraja ƙwarai. Mutane ana yawan zuwa ziyara a ko'ina wurare. Shi kuma wuri na samun daraja da sababin wanda Ya zauna wuri ko aka haife shi wuri. To ainihin ta yi daraja ƙwarai, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa wa ma urfal
وما عرف الأرجاء إلا رجالها، وإلا فلا فضل لتربي على تربي. وما عرف الأرجاء إلا رجالها، وإلا فلا فضل لتربي على تربي.
Ya ce al'argaru sassaku na duniya kan baki ɗaya ba san su ba, sai dai mazaje da suka zauna wurin su ne aka sani. In ba don haka ba, duk ƙasa duk ɗaya ne, kowane gari duka ɗaya ne, Allah ya halicce su. Amma da sababin mutum ya zauna wuri ko an haife cikin gida, shi ka ga wurin nan ya yi daraja. Kamar yadda wani kuma mawaƙin ke cewa amuru ala diyari.
أمر على الديار ديار ليلى، أقابل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفنا قلبي، ولكن حب من سكن الديار.
Shi wanga yana zance kan batun soyayya, ya ce amuru ala diyar, ga gidaje da yawa, amma shehin shuɗe wannan gida, rabu da wannan gida, je wannan gida, har na zo gidan da Laila take. Ba Lailan, amma bangon gidan shehin da yana ɗaukar baki na ina sumbanta. Da Allah ko ta kila Lailan ta taɓa wurin ko ta sumbanci wurin. Kamar da malamin ishirina ke cewa wa man faqada al-mahbuba hanna ila rabi. Wanda ya rashi masoyi, shi ga soyayyan kuma ya koma gidan. To ka ga ba mutum ne ba, amma da yake wai inda masoyan nasa ta zauna, shi ma saboda zaman ta gidan shi yana sumbantan bangon. To Shehu Tijani ya tasa tasawa mai kyau wanda yake ba wani kiriniya irin na banza na yarantaka, kamar yadda ke cewa ambata Allahu nabatan hasana fi argadil aishi wa anwaris sana. Yace Maulana Ahmad Tijani Allah ya halicce shi halitta mai kyau, kuma ya tasa cikin wadata da ni'ima dai duk da ka sani, bai tashi cikin wani kunci ba. Ya ce zayyana man ansha'ahu wa khalqahu bayna al-anami khalqahu wa khuluqa. Ya ce Ubangiji ya ƙawata shi, ya ƙawata shi, wato ni'ima ne na ko'ina na ɗaukaka duka yana tare da Maulana a ce Ahmad Tijani. Ya ce ƙarshe ma shi da shirhi sayyidil ibadi. Maulana Ahmad Tijani ya yi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sana kullu halin mabani. Shi ko manzo Allah kowa ya san ya fi kowa kyau, mutanen birni da ƙauye ya fi su. To Maulana Ahmad Tijani ya yi kama da shi. To bayan ya tasa tasawa kaɗan, sai iyayensa suka kai shi makaranta na Ƙur'ani, kamar yadda yake cewa wa hafizal Qur'ana fi sab'i sinin an shaykhihi al-alim Ziddin al-Matin. Aka kai shi makaranta wurin wani malami da ake ce Muhammadu bin al-Hamawi, yana nan shi ma a cikin Aimad. Aimad wannan malami masanin Ƙur'ani ne ƙwarai, ya san Ƙur'ani yadda yake. Malamin shi ma da ya karantar da shi Sheikh Abu Isa, wanda ya karantar da malamin Sheikh Tijani. Shi ne wata ran ya yi mafarki ya ga Rabbul Izzati. Ubangiji ya ce mishi i karatu, ya kama karatu na tun daga Fatiha har ya tuke ya kai nasu. Ubangiji ya ce yadda ka karanta ga haka na saukar da shi. Don ya karanta shi yadda ake karantawa haka ya karanta. Da wani ruwaya kuma, ruwaya na Nafi'u Warsh.
Warsh karatun da ya so bace a wannan zamani kenan. Hafs kawai. Warshu karatun shehunmu kenan, ruwayan shi kenan da ya yi, saboda shi mu ma mu mai da hankali. Ina ba don ba lokaci ba, shi wannan Warshu shi ne ya ba mu ayoyi 6,214. In ka kama tun daga Fatiha, ka zo cikin Suratul Araf, inda Allah ke cewa allazina yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwaja wa hum bil akhirati kafirun. Dubu na farko kenan. Sai ka wuce can, ka je cikin Suratul Nahl, inda Allah ke cewa wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha wa tadhuqu su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun alim. Na 2,000 kenan. In ka wuce can cikin Suratul Shu'ara kuma, ka samu a harshen Annabi Ibrahim da Ubangiji ke cewa aw yanfa'unakum aw yadurrun. Wannan dubu kenan na uku. In ka wuce can cikin Suratu Sad ko kuma ka ce Suratu Dawud, inda Ubangiji ke cewa fasakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asaba wash-shayatina kulla banna'in wa ghawwas. Ghawwas ma shine na 4,000 ke. Sai ka je na 5,000. Na'am. Ba laifi.
To jama'a, ina jin wai a shiga cikin masallaci.
Umarni ya zo a
Malam ya zo.
To ga chairman kuma ne. Tambayi chairman ne.
Chairman wa ci gaba.
Chairman wa ci gaba.
Chairman wa ci gaba.
Wancan da ya ce a ci gaba. Amma jama'a ku so masallaci.
A chairman wa ci gaba, ko ba sauran a ci gaba.
Na'am.
Sarki Yarbawa. Wayannan Halifa.
Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina fata za mu ƙoƙarta mai tarihi ya tahi da mu tun daga tanti mun sa. Dama mun yi zaton haka, shi yasa muka kawo tanti don ya kare. Don haka mu yi haƙuri mu zo mu saurari malam har mu ga inda zai sauka. In abin ya tsananta ne, sa'ilin mu kwashi kanmu, mu da sarakunanmu da malumanmu mu shiga masallaci. Amma yanzu mu yi haƙuri kaɗan mu.
Na'am. Na'am. In ka zo cikin Suratul Waqi'a, inda Ubangiji ke cewa fi samumin wa hamimin. Na 5,000 kenan. Na 6,000 kuma, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. 6,000 kenan. Saura 200, 100 can cikin Suratul Alaq. Ubangiji na ce mana, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a. Khati'a ga 100 kenan. Sai ka wuce can kuma, in ka je Suratul Ikhlas, ayan shi 4 ne, da ka ce qul huwallahu ahad, ba mun samu 200. Saura 14. 14 dama Nasi shida ne, Falaki biyar, don ka gama 11, ga saura uku na qul huwallahu, 6,214. Allah ba mu albarkacin wayannan ayoyi da Qur'anin baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Bayan ya haka, wa ba'da zashtagala bil ulumi, waja'ala al-gami kal mafhum. Bayan ya haka, ba Qur'anin kadai ba, a Shehu shagala kuma cikin neman ilimi. Shehu Tijjani ya zo ya kai wani zubancinka, wato da an tambaye ka abu, yanzu da za a tambaye mutum farillun alwala nawa, ya ce bakwai. To haka yake wurin Shehu Tijjani. Duk Mai wuya in ka tambaye Shehu Tijjani haka zai ce maka. To bayan haka kuma sa'annan da ya haka sai ya samu shekara 15, sai iyayensa suka yi masa aure. Ana nan shekara na kewayowa, hijira yana da shekara 1166 hijira. Lokacin shi kuma ya samu shekara 16, rana ɗaya sai iyayen nasa suka bar duniya. Allah ya ji kansu da maluman mu baki ɗaya domin daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sun rasu, ya ga wagga mata in ya barta zai shiga aikinta, don shi abin da yake nufin nan bai kai rabi ba ma tukuna. Saboda haka shi mata saki, saki mai kyau. Bayan ya sake ta, shi kenan kuma ثم ارتقت همته العليا.
ثم ارتقت همته العليا إلى اتباع السادة الصوفية، وجعل في طلب أهل الله عادة كل عابد أواه، وعمره 21 سنة، لله در أمه ما سنة.
Wato, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato akwai malami ana Sheikh Mabru. Shehu Tijjani ya yi karatu ilimin wurinsa, ya yi Akhdari, Muqaddamati Ibn Rushd, ya yi risala, ya yi lawali ya masawa muktasar kenan, ya yi sannan ya yi sahihai Bukhari da Muslim, ya haddace su ne ma kai. Sannan ya yi ilmayya 12 nan da ka sani: tauhidi, fiqh, lugha, nahwu, Shehu Tijani ya yi ilmu sarf, balaga, ilmun badi, ilmun abu, Shehu Tijani ya yi mantiq, hadis, afiya, usulul fiqh, duka Shehu Tijani ya yi su. To bayan haka ke shiga kuma bin sufaye domin ya rabanta da irin abin da suka samu, ya rabanta da wannan, domin wanga ilmayya ne wato na zahiri kenan. Farkon shehu da Shehu Tijjani ya haɗu da shi ana ce mai Shehu Muhammadu Ɗayi. Shi ya haɗu da Shehu Tijjani, ya haɗu da shi. Da ya jinjina Shehu Tijjani, ya same shi lallai malami ne ya kai matuƙa, sai ka da miƙa, shi ya miƙa masa ɗariƙar Halwatiya ya bashi, shi ya kawo mukaddamanci kuma ya bashi. Sai Shehu Tijjani ce a'a, ya haƙuri, ya gode, amma shi yanzu yana neman gyaran kansa ne, ba neman ya gyara wani ba. To kaga ko adalci kenan. Wanda ya da nafsi fa ma zalama, wanda ya fara kan shi ya yi zalunci. Saboda shi ko limanci za a baka, in ka baka da ilimi ka ce to Allah kurba ni da asiri. Eh, ku gani zama da eh ya. Na'am. Bayan ya ba a ya haɗu da wannan, ya haɗu da wani shehu da ake ce mai Shehu Ahmadu Sakari, shi ma ya haɗu da shi. Sannan ya zo ya haɗu da wani shehu Muhammadu bin Hassan Wanjari, shi kuma amma Shehu Tijjani bai hanshi ɗariƙa wurin Muhammadu bin Hassan Wanjari ba, amma shi ne farkon haɗuwansu da Shehu Tijjani, ya ce mishi tudriku la budda maqama shafi, ba makawa za ka riski matsayin nan na don Imamu Shazali kudubi, ya ce kai ma za ka riske shi. Ya kawo irin bayani yadda lamarin shi zai kasance. Ya ce to nan fa ba za ka samu biyan buƙatar ka ba a nan, sai ka gama da kasan wuraren Sahara, nan ne za ka samu biyan buƙata. Shehu Tijani ya ce ya gode. Shehu tuna da Annabi Musa, wa in qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdiya hukuba, wanda ka ce shuɗe. Shi ke ne shafi da wani shehu ana ce mai Shehu Muhammad Abdullahi Arabi, shi kuma ya haɗu da shi, suka yi fira ne sosai, zantuttuka masu yawa wanda bai ma da wayannan ba. Za su rabu, shi masa addu'a, ya ce Allah ya taimaki shi, Allah ya taimake ka har sau uku. Shi kenan Shehu Tijjani ya rabu da shi, da wayanda duka suna gefen Fas ne. She ya shigo cikin Fas, she ya samu wani shehu, shehu mai ɗariƙa ne na Ƙadiriya. Ya an shi ɗariƙa wurin shi, ya yi gwargwado. Daga nan ya zo ya haɗu da wani shehu, shehu shi ma shehu ɗariƙan Nasiriya yake, ana ce Muhammad bin Abdullahi, ya an shi ɗariƙa wurinsa. Sannan daga nan ya zo ya haɗu da wani shehu ana ce masa Ahmadu Habib, shi kuma ya anshi ɗariƙa wurinsa, ya yi gwargwado. Shi wannan shehu bayan ya rasu, Shehu Tijjani ya farki da shi, ya zo ya kama harshensa, ya laƙana masa wani sunan Allah, ya yi gwargwado ya bari. Sannan Shehu Tijjani ya taso, ya zo ya samu wani kuma shehu da ake kan Shehu Ahmadu Tuwash, ya zo ya haɗu da shi, ya ce to ga shi yanzu zan baka ɗarika, amma ɗarikan ka akwai yawan halwa, akwai kaɗaita ga barin mutane. Ce a yanzu ni ne tun ne da wannan akwai halwa ciki da kaɗaita ga barin mutane, na ajiye, na gode abin da ka bani. Ce to kai ma ni an shi kai kai ko da halwa ko ba halwa cikin mutane muka kai kai kai. Ya bashi. Bayan bashi, to yanzu ya taso ya zo wani wuri, zawiya na Abdulkadir ibn Muhammad al-Abyad, nan ya zauna yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari. Daga nan ya taso she ya shigo wani gari da ake cin Tilmisan, Madinatul Tijara. Nan ya zo ya buɗe makaranta, ana karatu tafsiri da hadisai ana ta yi. To nan shekarun shi ya samu shekaru 33. To a nan sai Ubangiji ya sa son zuwa haji cikin zuciyarsa. Ya taso ya zo kusa da bai wani gari ana ce mai Azuwawa, shi ya samu wani shehu ana ce masa Muhammadu bin Abdurrahman Halwati ne shi ba. Ya je an shi ɗariƙa wurinsa, ya yi gwargwaro. To daga nan da ya taso shi ya zo cikin wato wannan gari, wato bayan ya zauna wurin wanga, shi ya zo Tunis, ya shigo Tunis, ya shigo Tunis, ya zo shi ya samu wani shehu ana ce mai Abdulsamad Rawi. Wannan Abdulsamad Rawi shi kuma yana ƙarƙashin wani kuduri ne a wannan garin. Shehu Tijjani ya samu labarin wannan kudurin, she so ya sadu da shi. She Abdulsamad Rawi ya ce mai a'a, ba damar saduwa da shi. Su ma shi da wani ya su huɗu ke da ikon saduwa da shi. Kuma daga daren Litinin shi daren Juma'a. Abdulsamad Rawi ya ce huɗu su huɗu, domin jina biyar. Bayan
وكان في تونس إذ ذاك ولي بشر شيخنا بحبه العلي، كذلك بشره الولي سيدنا محمود الكردي، وهو الذي قال له: لك أجل من الذي للقطب له أمال. وجاء في شوال الإقامة في سنة 7 دون ما توقف، وكان إذ ذاك من الكبار بعد بها وكان ذا أسرار، فانتفع الشيخ به مكاتبا ولم تقع بينهما مخاطبا، فأخبر الشيخ بموته فقال: أنت الذي ترث ما لي من كمال. فكان ما قال له وبشرا بما الربيبي به قد أخبرا. وبعد في ليهته المبرور وسعيه هنالك المشكور.
رحل للمدينة المنيفة لكي يزور الروضة الشريفة، فزار خير من له المراحل، جبت وذللت له الرواحل. ثم التقى مع الرضا السماني قطب الزمان الكامل العرفاني، فأخبر الشيخ بكل حاله وما يكون منه في مآله، وقال للشيخ: أكم لتسبغا، فاعتذر الشيخ وما له صغى.
Shehu Tijjani sai ba wannan Abdulsamad Rawi, ya ce to ina shi ga saƙon shi zai kame, ya ba shi ɗaya, ya ce in lokacin zuwa ya kai ya kai. Ya ba shi, yana tunkaro wannan kudirin ce almahabubu. Ya ce almahabubu ba aka mahabuban. Ya ce abin so wurin Allah shi ne Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya aiko ka da abu kaza da abu kaza ka kawo. Sai kawo ya bashi. Shi kenan wannan Shehu Tijani ya zauna a cikin Tunis, ya buɗe makaranta, ana karatun tafsiri da hadisai da littafi na Hikamu bin Ata'illah, littafi ne na sufaye. Ana ishe sa labari ya watsu, har ya kai wurin sarkin garin. Sarkin ya ce mai ya zauna nan ga wani masallaci ana ce Masjidin Zaitun, ya zauna wurin ya rinka karantarwa, kuma ya gwada abin da zai bashi kowane wata. Shehu Tijjani ya ci wasiƙan ya ajiye, bai ce ma kowa komai ba da kwana biyu. To a nan sai ya mafarki ya haɗu da wani shehu, ya ce ma shehun nan, ga shi jikina duka gangati ne. Sai shehun nan ya ce masa, gaskiya ne, haka jikinka yake, amma na mai da kai zinariya. Wani wuri malami yake? Ya ga ce yana wato Masar.